Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Turƙashi. Masu saurare, barkanmu da wannan lokacin, kuma sannan marabanmu cikin kasancewar wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. To masu saurare, a cikin shirin namu za ku ji yadda wato dai Sheikh ɗin musulunci guda biyu, Sheikh Musa Asadus Sunnah da kuma dai Sheikh wato dai Musa Yusuf Asadu, shi ma masu saurare suka fito suke zafin martani tare kuma da tona asirin manya-manyan nan shugabannin tsaron sojan ƙasar ta Najeriya. Don tabbas masu saurare, da suke nunawa bisa duka alamu tabbas fa wato dai sojan, wato dai akwai hannun wato dai sojan ƙasar Najeriya manya a cikin wannan abu da ake yi na wato dai ta'addanci. Masu saurare, yanzu dai kai tsaye bara mu samu muku wannan zazzafan jawabai domin masu saurare fa ku ji abin da ya wakana. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu kawo muku wannan bidiyo, za mu so da kasance wannan shine fakin na zuwan ku na farko da shi farko mai albarka da kuma subscribe tare kuma mana alamar ƙararrawa fa kamar haka. To yanzu dai ga bidiyon domin ku ji abin da ke wakana. Masu saurare, amma wasu sun bayyana cewa tabbas fa Sheikh ɗin musulunci Sheikh Murtala Asadus Sunnah ya fi kowa wato dai damar yin magana game da 'yan ta'adda, domin da alama tabbas ya fi su sanin wato da 'yan ta'addan nan ciki da bai. Masu saurare, amma dai yanzu ga wa'annan Sheikh guda biyu don masu saurare kuma ku tabbatar da kunnuwanku abin da ke wakana a ƙasar ta Najeriya.
Shin akwai wata ƙungiya ta tsaro a Najeriya da aka halatta mata ita kaɗai ta yi zo ta yi wannan? Sannan tun daga ran da aka kafa ita wannan ƙungiyar ta sa kai ta Rambo a Jos, aka ɗauki motoci aka bata, aka yi masu fenti irin nawa na soja. Don Allah faɗa min, an zo an masu fentin motar soja, idan rigima ta taso, idan kun gansu, me za ku ɗauka? Ba za ku ɗauka cewa watakila jami'an tsaro ba ne suka zo kwantar da tarzoma? Sannan da aka tashi sai aka ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da matsala tawa, sai aka ɗauki wasu 'yan addini ɗaya.
Akwai waɗansu wai Operation Rambo, wanda Jonah Jang ne ya haɗa wannan team ɗin, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Kuma an tabbatar akwai randa ya kai ire-iren waɗannan Isra'ila aka musu training suka dawo. Kuma ana ba su mota wanda aka fente ta da fentin soja, su suke patrol. Wallahi, wallahi, duk ran da aka tura su patrol, suka ga rago, shanu suna kiwo, za su yi cocking bindiga su harbe rago, su harbe tinkiya, sai su ɗaga kai su sa a truck su je su gasa. Akwai ran da suka farwa Fulani a gidajensu, sun gama abinci kenan ana zubawa tuwo da kunu da mak, da suka far musu suka gudu, suka shiga suka cinye tuwon nan gaba ɗaya, suka sha kunun nan gaba ɗaya. Kaji kan a harbe su, zakara a gasa, wannan babu iyaka a Plateau. Tsakani da Allah mahalicci, babu iyaka. Mukan ce musu ku riƙa ɗaukan hotuna kuna turawa duk ɓarnan da aka yi. Sai aka yi na wannan Bokkos ɗin wanda ake jin an yi ɓarna. Suka yi ƙone-ƙonensu, suka wuni, suka taso daga Mangu, suka haɗu da na Bokkos, suka yi wannan ɓarnan. Suna ta kiranmu, suna gaya mana. Akwai inda in sun shiga gidajen Fulani, sojojin irin wuƙan na soja za su sa su riƙa caccaka tayun mota, suna huhhuda su, suna caccaka su, su tarwatsa, su shiga gidaje su ɗebi kuɗi. Su caccaka tayan babura, tayun gaba ɗaya, su tafi abunsu, su caje ɗakuna. Abun mamaki, looters, ɓarayi kawai.
Wanda da insafi da adalci zatin da matsalar tsaro ake fama da ita ana so a magance ku, to a kira duka masu addinan, wace gudunmawa za su bayar don jihar ta yi mai. Amma wanda ya ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da rigima ta addini, kai ka san ba a shirya kawo ƙarshen rigima ba, wa inna ma kawai an shirya kawo ƙarshen wasu mutane ne. Sannan mu tambayar da muke yi shine, shin waye ya halatta ma ita wannan ƙungiyar a matsayinta ta sa kai Tana iya amfani da wani identity wanda yake da alaƙa da jami'an tsaro na ƙasa. Mu tambayar da muke kenan, waye ba su wannan damar? Sannan jaridan Sahara Reporters ta buga a yau ko tsakanin jiya zuwa yau, sun ɗauko hoton coci cewa an ƙona. An gane? To tambayar da muke yanzu daga ciki, da suka ɗauko hoton coci kawai suka sa cewa an ƙona coci a rigiman nan, lala kafin a ƙona coci me aka fara ƙona? Ya ba su ɗauko sun haɗa ba don a gane cewa ɗaya kenan. Sannan yanzu da ake wannan, don girman Allah, duka kafofin yaɗa labaranmu ina suke yanzu? Kun ga su wannan suna da iko su ɗauko su ce an ƙona coci. Ba kafofin yaɗa labarai ba, ina manya-manyan ƙungiyoyinmu na addini, shafukansu? Wannan babu istisna'i, ban cire kowace ba. Tun daga dukkansu, wace ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyinmu na addini manya su suka ɗauko a shafukansu suka sa cewa gashi an ƙona masallatai, kamar yadda ita wannan ta ɗauko ta sa ta ce an ƙone coci? Na biyu, bayan wannan, don Allah ina 'yan jaridunmu suke? Ko su 'yan jaridunmu ba su da wani aiki sai dai in abu ya shafi ƙwaƙwalen binciken sirrin wani da aibin wani su zo su fallasa? Amma lokacin da za a cuci addini, a cuci al'umma, ba wata gudunmawa da za su bayar. Ina 'yan siyasan mu suke? Ko 'yan siyasan mu kawai sojojin baka ne ta yadda su wanda za su yabe ya ba su kuɗi su kare mutuncinsa, mutuncin al'umma su ko uhu? Eh, ina 'yan social media mu suke? Ai na san da yawa mana da 'yan social media ko wasu suna iya yin program live ko minti 5 kake da shi, wanda zai yi da Turanci yayi, wanda da Hausa iya yi, a matsayin ga wata matsala tana faruwa. Saboda haka yanzu muna kira da 'yan siyasanmu, da 'yan jaridanmu, da 'yan social media mu, da duk wani wanda yake da gudunmuwa da zai ba, lokaci yayi da ya kamata ku fito ku yi kiraye-kiraye. Wannan ƙungiyar ta sa kai mai suna Rambo ɗin nan da take amfani da identity na jami'an tsaro na ƙasa, wanda aka ɗauki ɓangare ɗaya a jihar da take fama da rigingimu na addini, wallahi a kira gwamnatin tarayya, lokaci ya da ya kamata a soke wannan ƙungiyar. Wannan shine abin da ya kamata kowa yi. Amma mu daina ɗauka cewa fa matsala idan tana faruwa ga wasu ba matsala ba ce, lokacin da ta zo kanmu lokacin take matsala. 'Yan siyasa da 'yan boko, ina 'yan bokon mu intellectual?
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kun ji kalar abin da ke wakana kenan ƙasar ta Najeriya. Sakamakon yadda masu saurare, wato dai da alama manyan 'yan siyasa ne suke ƙoƙarin haɗa wato dai Najeriya har da sanar ta'addanci. To masu saurare, Allah ya kyauta mu sannan Allah ganar da su. Masu saurare, mu huta lafiya.